Sa hannu a nan.
Ranka daɗe, ina neman Allah da zan sa.
Kai matsiyacin bawa, sa hannu! Mai gari ne yake magana.
Ya sa hannu.
In ji kuma kai tak a garin nan ni da kai ne.
Matsiyaci.
Saura in ji kayi magana.
Gafaran ku dai. Salamu alaikum. Malam Iro.
Amin wa alaikum salam. A'a. Ziga zigi. Abun ya wuce a sallama ƙofar gida har cikin gidana. To me kai ga haka me? Ku tsaya, ku tsaya, ku tsaya, ina ji, ina ji, a haƙuri wai Allah. Dan girman Allah ku haƙuri. Ziga zigi wai.
Ka manta nan ƙasar ba mahaifina ne, sannan kuma kai na mahaifina ne. Ka manta idan mahaifina ya ce a yanka karan sallah ba yadda za ka yi.
Ina jin ka.
Ya ce ka faɗa min iya adadin gidajenka nawa, shanunka nawa, gonakinka nawa, silallanka nawa, sannan kuma agwagi da talo-talo wa'annan kuma ka irga su su ma nawa ne.
Ziga zigi, ban taɓa jin bashin ku ba, kuma ni ba wata alaƙa tsakana da ku, ina ruwan ku da yawan dukiya ta? To ku tsaya, ku tsaya, zan faɗa, zan faɗa, zan faɗa, zan faɗa, zan faɗa, zan faɗa, wai Allah, zan faɗa, zan faɗa. To ziga zigi, gidana guda biyar ne.
Wa'annan kuma da na makocinka Sani Muhammad Garba, shi kuma wannan na waye?
Almajirai na zuba na sa guda shida, guda shida, guda shida, guda shida, wai Allah, guda shida, guda shida, shida, rubuta shida.
Shanunka nawa?
Shanu na da 45.
Wancan da ka ba na bayi yake yawo da su lungu-lungu, su kuma wa'annan na waye guda 40 ɗin nan?
Wannan na marayu ne na ce ajiye mu.
Wannan nan mai rayu ne ko na mai gari ne ko naka ne?
To, ku tsaya, guda 25. Har da wancan 25 ga rubu 70 duka, 70, 70.
A za ka yi faɗin awakan in shan talo-talo da kuma kaji da sauransu.
Gaskiya ga sunan da kaji da talta, ni ban san yawan su ba, suna da yawa, har bayanan su ne suna yawon kiwo.
Bila adadan.
Eh.
Sulallanka nawa?
Sule na da silalla, sule 100.
Sule 100 kake da shi? Wanda liman ya yi huɗu ba in ya mutu naka ne, wannan na sarki ne?
To, sule 200, rubuta 200. Rubuta, wayo, wayo, a sa 200, a sa 200, rubuta 200. Wayo, wayo, Allah, wayo. Ziga zigi.
Guda nawa kake faɗa?
Ziga zigi, 200, sule 200, ziga zigi. Gona ina da guda biyar.
Ta tudu nan Ka'ilu ba? Wannan ta sarki ce ta Ka'ilu?
A ta wuce na manta shida. Dan Allah, dan Allah, an rubuta takwas, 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 wayo Allah, takwas, takwas, takwas.
Za ka ji kira a matsayin garin na mahaifina ne.
Na gode. Sauka lafiya.
To, mun barka lafiya.
Allah ya isa, shegu ƙartin banza, azzalimai, Allah ya isa. Wallahi ban yafe muku ba. Shi ma sarkin azzalimi ne, Allah sai ya saka mu. Badau.
Ina jin ka.
Wallahi Allah Allah nake gari ya waye yanzu ƙofar gidan kan gama damuwan nan tawa. Jiya mutsiyacin sarkin nan namu
Zalimu.
Sai ya turo wannan shegen ɗan nasa. Da wasu samuda guda biyu mutsiyata, ɗaya da kansa duk sanko. Suka yi sallama da ni, "Salamu alaikum, Malam Iro na nan?" Na fito. Sai suka ce mun, "Sarki ne ya turo mu." Na ce, "To maraban ku, bari a kashin faɗa." "A'a, ba ta shimfiɗa muke yi ba. Mun zo ne mu san gonakinka nawa, gidajenka nawa. Sarki ne turo mu." Ce, "Ina ruwan sarki da gonakina? Na gaje su tun kakannina. Gidaje na ina ruwanku da su?" Kankace kwabo wannan shegen mai kiran samudan ya barar da ni. Wallahi sai da na taɓa ƙasa. To ka ji abin da ya faru kenan.
Suka tafi cikin fushi, shine nace gwaran zo kai na amini na a garin nan.
Kwarai, ƙwarai.
Mu shawarta ya za mu bullo lamarin nan, wallahi idan muka bari ya kuma fara bullo da wata hanya ko ta ƙarfi sai a ƙwace gidajenmu da gonayenmu.
Sarki Zalimu duk hikimar da yake yana so ya mallake komai na garin nan ya zama nasa. Yanzu idan ka duba a cikin kashi 100, kashi 70 fa sun zama nasa da gonakan da gidajen. Kashi 30 ya rage. To kashi 30 ɗin nan fa su ma fa ba a bakin komai suke a wajensa ba.
Gaskiya ne.
Irin ku ne wanda kuka yi karɓan bashi a wajensa. To tunda ba za ku karɓi bashi ba zai bi ta ƙarfi. Dole ne mu manyan garin nan mu haɗa kai. Mu naɗa hannun mu ce za mu zira masa ido, wallahi ba za ta kai mu ba.
Gaskiya ne.
Ba zai yiwu ba.
To ya kake ganin zami? Gangami zami yi ne? Addu'a ce ya zami uhu.
Mafita shine kuwa Malam Iro. Dole ne mu sanar da manyan garin nan. Mu wayar musu da kai akan maganan sarki Zalimu ba ga fa abin da yake nufi, yana so garin nan kaf mu zama bayinsa. Daga mu da gidajenmu da gona kai hatta dabbobinmu ba zai bari ba, wallahi wannan mutum bai da imani.
Haka Malam Jibadau.
ko kankani. Na'am.
Kai ka riƙe yankinka, ka bi dare din ka sanar da su, ni ma zan bi na can duk inda ya kuma zuwa ce ka ranci kuɗi ko kuma ya karmi yadda. Mu haɗa kai mu marbore.
Jibadau! Jibadau! Malam Jibadau! Jibadau!
Malam Jibadau, ina kuɗi na?
Ranka daɗe, wallahi na je neman kuɗin nan. Ban samu ba.
Na gaya maka. Ba na son na ji ka kira babu. Ba ma son mu ji babu, wallanta na mahaifina. Kada ka ƙara kiran babu. Kana ji ko?
Abin da ɗana ya faɗa maka gaskiya ne. Babu wani kalmar da muka tsana a rayuwarmu illa na babu. Malam Jibadau, lokacin da ka zo neman bashi a wajena da na hana ka, haka za ka tabbi gari kana ta zagi na cewa banda kirki banda adalci. Amma na ɗauki kuɗi na na baka, sai ka zo mun da kalban babu. Malam Jibadau, za mu karɓi gonakinka guda uku da gidajenka guda biyu kaf. Adalcin da za mu maka, za ka ci gaba da zama a gida haya. Za ka ta yin nomanka kuma haya. Don haka Malam Jibadau, wata ya raba biyu, zuwa ƙarshe za ka zauna a gidan nan zuwa ƙarshen wata kyauta, amma watan farko za ka fara biyan haya. Gonaki ma ka ci gaba da noma za ka biya haya. Ka amince ko baka amince ba?
Na amince ranka daɗe.
Ziga zigi!
Amma ba.
A bashi takarda ya sa hannu.
Matso mana.
Ya saka hannu.
Dan da aiki.
Sannu. Malam, amma dai kai bako ne ko?
Ya aka yi kika gane?
Duka alamu ya nuna min cewa kai bako ne.
Kwarai kuwa. Ina neman gidan Malam Iro ne, ko kin sani da Allah?
Malam Iro, eh, na san shi. Ba damuwa, bari in je in nuna maka gidan shi.
To. Kama miki ne?
A'a, na gode.
Ga kai Malam Iro.
Raka da nasiyar ba ne suka je gidana. A cikin gida suka rufe da duka. Kuma suna tambaya na raguna na nawa, shanu na nawa, gidaje na nawa.
To laifinka ne Malam Iro. Da ka faɗa musu ai da ba su maka irin wannan ba. Ni fa ni na ba su umarni yara na ne mutum komai girmansa komai tsufansa su laƙada ma ɗan karen duka in ya musu taurin kai. Laifinka ne.
To ranka da ni na ga ba wata alaka tsakanina da kai. Ina girmama ka a matsayinka na mai gari. Kuma ni ban taɓa karɓar rancen kuɗi a hannunka ba.
Ni fa wannan abu da suka yi abin ina mun daɗi in na ga an ci mutuncin tsoho. Ka manta shekara 25 da ƙanin ka ci bashi na? An biya ni?
To ranka da dukiya ta da aka karɓa ai ta fi yawan kuɗin da ƙanina ya karɓi rance a wurinka.
Da shekara 25 ina juya wannan kuɗin nawa za a samu? Ai wayannan gidaje da gonaki da shanunka da na karɓa adalci ma na maka da wayansu ma sai na ƙwace gaba ɗaya.
Ranka da dubu wannan al'amari.
Ka fice ka bani waje.
Gaskiya ba mun adalci bai labai.
Yawa baba, na wuni.
Na gajiya lafiya ga Allah.
Dama ga wanda kake nema.
Na wuni.
Yawa na gajiya. Waje na ka zo ko?
Ni zan koma.
To ki gaida babanki. To mu je gida ko ka je kan riƙe ma. Yanzu kake tafi?
Wallahi. Mahaifiyata ita ta bani labari idan na zo wajenka zan samu labarin mahaifina.
La sarki na kuwa take Karima.
Allah ya mata rasuwa.
Allahu akbar.
Yau kimanin kwana 40 kenan. Yau aka yi 40 nan.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allah mata rahama. Ba shakka bayanin da ta maka ni ne iyayen mahaifinka. Uwarmu ɗaya ubanmu ɗaya da shi. Kuma daga ganinka na tabbata da yaƙinin cewa kai jini na ne. Kuma kamar yadda ka ce ta ce zan nuna maka mahaifinka insha Allah in ka ɗan samu lokaci ka samu cikakken nutsuwa ka huta sai ka zo mu ƙarasa sauran zancen da dukkan bayanai sai mu tattauna su. Ba wani abu.
To shikenan.
San da zuwa.
Ina ta jiran ki, kina wani aiki na ciki.
Wallahi yanzu na ƙarasa na ce dai bari in zo in ga wani ne, ashe kai ne.
Wato kin san wani abu ne? Da zuwa na garin nan sai na yi tuntuɓe da matan da zan aura.
Mata? A ƙauyen nan? Wace ce?
Ya wuce ke.
Ni?
Jibadau! Jibadau! Jibadau!
Sannan ku da zuwa.
Yawa. Dama mai gari ne ya turo mu wajenka da saƙo, kuma saƙo ne na alheri. Saboda haka jagu karanta mai.
Mai gari zai dawo maka da dukkanin farin cikinka, gidajenka, gonakinka da kuma shanunka.
Alhamdulillah.
Amma har in
za ka aura mai wannan 'yar taka.
Kaga wannan shine kaɗai matsalar da za ta hana ni aurenka. Don na tabbata idan ka aure ni ba za ka bar ni a cikin ƙauyen nan ba. Ɗauka na za ka yi mu tafi. Ni kuma gaskiya ba zan yi aure in bar iyayena a cikin wannan masifa da bala'i da yake cikin ƙauyen nan ba. Gaskiya ni ba zan iya ba. Wannan mai garin azzalumi ne.
Karki damu. In dai dan maganan bashi ne, ni zan biya.
Kan na damu?
Ƙwarai kuwa.
Kai!
Kai? Wannan ba shi ba ne wanda muka bari a ƙofar gidan su Shatu?
Zahiri shine wannan.
To me ka zo yi nan?
Kai! Wannan shine kashedi na ƙarshe. Je ku gaya ma wannan daƙiƙin jahilin mai garin nan. Shatu tana da mijin da za ta aura. Idan ya sake kuskure irin wannan, zan jefa shi a wani yanayi wanda zai da ya sanin haihuwansa a duniya. Kana ji na?
Ƙarya kashe wallahi. Ka ci sa'a. Ba ma faɗa har sai an ba mu umarni. Amma ba don haka ba, da sai dai ka zama tarihi ko kuma labari.
Amma ka jira abin da zai biyo baya. Kai, Jagu sannu fa. Gaskiya kamaru.
Abba, ka kwantar da hankalinka. Ni ba na so ka dinga ɗaga hankalinka akan magana. Ba mu sani ba ma ko Allah ya kawo mana hanya ne mafi sauƙi da zaka iya biyan mai gari bashin da yake binka. Ka ga ɗazuma mun haɗu da shi a hanya.
Mai gari ne ce.
Ke ba da gidan Malam Dauda ba ne? Koma can ki tsaya ki ba mu waje, zan yi magana da ita. Abin da ya sa na tsaye da ke, ina so ne in aure ki in kin amince da ni. In kin aure ni, gona da gidaje da na ƙwace wa mahaifinki zan dawo muku da shi. Kuma ki martaba a garin nan, ki taka kowace mace da kika ga dama. Amma mecece shawarar ki? Ko ki bani amsa yanzu ko kuma sai gobe. Wanne kika zaba?
Eh, in na yanke shawara zan sanar da kai.
Shikenan, sai gobe je ki. Amma abin da nake so da ke, dama na ga wucewa ku ta ƙofar gidana ne. Bai kamata in tsaye da ku a can ba, shi yasa na biyo ki nan danki. Da fatan saƙon shawarar da zaki yanke zaki amince ki aure ni ne.
Ƙawata, kin san ko mai gari ya tsayar da ni yake faɗa mun? Ce mun fa yake wai in yadda in aure shi. Idan na yadda na aure shi, duk abin da ya ƙwace ma ma'aifina zai dawo mishi da shi. Ni gaskiya ina jin tsoro.
Ai wannan dama ce ta same ki, kuma yana da kyau ki amfani da wannan daman don ki ceto mahaifinki daga halin da yake ciki. Ko kin fi son mahaifinki ya zauna a gidan haya, gona da gida duk an ƙwace mai? Gaskiya ƙawata, ki aure shi.
Mai gida, mu ai alhamdulillahi, shi kenan faɗuwa ta zo daidai da zama. Kaga idan aka ɗauki yarinyar nan aka bashi, shi kenan hankalinmu ya kwanta.
Bari in gaya muku, ba ni ba, ba kuma jini na ba. Ni in haɗa jini na da mai gari zalimu a garin nan? Haba, shikenan kuna nufin na biyan bashi da yata ko haka kuke nufi? To wallahi ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba. Gara in rasa komai nawa na duniya dan ɗauki yata in ba mai gari zalimu. Wallahi gara in rasa komai nawa.
Haba mai gida, me za ka dinga ɗaga hankalinka bayan sauƙi ya zo? Kaga yanzu idan ya auri yarinyar nan, gonakinka da duk wani kadaran da aka karɓa Shikenan za a dawo mana da shi, sai mu yi zaman mu lami lafiya cikin wannan garin. Sai mu zauna lafiya.
Wannan shawarar ba da ni kuke yi ba. Na kuma gaya muku. Ba da ni bane, kuma ba za ta karɓa wajena ba. Kuma tunanin ma wani ɗauki iyata in ba mai gari zalimu, ku canja ta. Ba ni bane.
Yaya, kun isar da saƙo na?
Mun isar da saƙo, sai dai akwai abun baƙin ciki.
Mun je mun tarar da baƙo, baƙon gidan Malam Iro.
Ya ina muku maganar saƙo na, kuna mun maganar saƙo baƙo.
Isar da saƙonka kamar yadda ya kamata.
To me ya faru?
Ba abin da ya rage illa shirye-shiryen aurenka tsakaninka kai da ita.
Sai dai wani abun baƙin ciki, an kuma mana kashedi.
Wani irin kashedi?
An mana kashedi dan har ya mare ni, shi dai wannan baƙon.
Ya mare ka?
Tabbas, amma na faɗa masa, mu ba ma faɗa sai an ba mu umarni.
Ya yi kuma ikirarin cewa shi ne ya cancanta ya aure ta, ba kai ba. In kuma baka fita harkanta ba, sai ya jefa ka a cikin hukubar da baka isa ka fita a ciki.
Ƙarya ne! Duk cikin garin nan, a wannan garin ba a haifi ɗan da zai sa mahaifina a cikin damuwa ba, ba a halice shi ba, ba a haife sa ba, waye shi? Kuma ina so ku sani, ba wani ɗan adam da ya isa ce zai shiga hurumin mahaifina, ba a haife sa ba, ba a halicce sa ba, in dai a cikin wannan garin ne, eh, gaishe kusa mahaifina ran shi ya ɓaci yanzu yanzu, to bari mu je mu shirya.
Afuwa ya rima.
Malam Jibadau.
Ai daga gidanka nake.
Iko Allah.
Shine aka ce min ka dan fito bayan gari kana gewaya, shine nace to ba zan koma ba ko sai na ganka.
Ina nan gonan mutsiyaci nan na wallahi na kasa ƙirga adadin shanun mutanen da ya ɗiba.
Malam Iro, wannan kare dame ka.
Na'am.
Zai tsaya a gaban Allah ya bayani su ɗaya bayan ɗaya da ya mallake su. Haka ba wani abin damuwa ciki. Kaga yar baka bakan nan?
Eh, mai ɗan roɗi-roɗin nan.
To da ita aka haɗa da gona na da gidana.
A'a.
Kaf.
Gaskiya mutumin na azalimi ne malam.
Wato wani abu ne na gani ya dame ni. Na ce to ba zan zauna ba sai na ganka.
Na'am.
Wallahi wani yaro na gani ina zaune a ƙofar gida, yanda kaga Dauda. Yanda kaga Dauda. Kai ni kamar nan ne ma ya tsorata ni. Shine abin ya dame ni. Na ce kai sai na same ka duk inda kake.
Wallahi ɗan shi ne Malam Jibadau.
Allah.
Ba mu haɗu ba ne ma bayani.
Ayya.
Ai uwar ta turo shi wai ya zo ne san waye ubansa.
Wannan kuma gaskiya ne.
Ya ga ƴan uwan uban kuma.
Allah sarki.
Wallahi.
Allah ji kan Daudansa.
Amin.
Haba, ni shi yasa ai ni da na gan shi nace kai. Duk yadda aka wannan yaron akwai alaka tsakaninsu da Dauda. Ashe ma ɗansa ne?
Ɗansa ne na cikin shi wallahi. Yana nan yana zagayawa.
Gaskiya wanda yawa Dauda wannan abu, Allah Ubangiji ya la'ance shi. Allah Ubangiji ya wadare da irinsu.
Amin ya rabbi. Amin, amin.
To,
Eh, za ka tafi ko kuma mu shiga garin gaba ɗaya? Ni ma dama na zo ne in ga wannan abubuwan.
Sannu da zuwa ranka ya daɗe.
Yawwa, ina mai gida yake, Malam Jibadau?
Ya fita.
Ko da yake ba wajensa na zo ba, wajen Shatu na zo, ina Shatun take?
Ɗazu yaro ya zo ya ce wani baƙo yana kiranta. Ina ga sun tafi bakin rafi.
Bako? Ba a sanar muku cewa ni zan auri Shatu ba?
Wallahi ranka ya daɗe ban sani ba.
Shine za a ce har bako ya zo daga wani gari ba ma wani garin yake ba? Bako? Suna bakin rafi?
Na je gidan na neman ki, na yafe gonaki da gidaje wa babanki akan zan aure ki, kuma an ce kun fita wai bakin rafi da bako. Waye wannan bakon?
Wannan bako ne.
Mai gari, me muke jira da wannan ne? Izini kawai nake jira. Wannan kafar da ya tattaki ya shigo wannan garin da ita, a sassare ta mu gane me dai koma ƙauye.
Rabu da shi. Rabu da shi.
Kai sa'a.
Wannan waye?
Wannan ai shine mai garin da nake faɗa maka.
Shine mai gari? To in dai ko haka ne, na fasa tafiya har sai na aure ki dan ya gani da idansa.
Kana ji ba? Wato ainihin sarautar nan fa ba gadatte ba. Wani bafulatani ne mutumin kirki mai shari'a irin ta adalci, kuma mutanen garin nan suna jin daɗin lamarinsa.
Salamu alaikum.
Alaikum salam. Barka zuwa.
Gurin ne ma.
Malam Jibadu.
Bari na kuma na gungume nan.
Ku dakata da. Kuma me? Ina ƙasa, ina zaune a ƙasa ne. Ko kuma kuna gudun ku zauna a ƙasa ko? Eh? Ai haƙuri. Wannan ƙasar da Allah subhanahu wata'ala ya shimfiɗa, eh?
Ai haƙuri.
Har kuna tunanin za ku je ku ɗauko wani abin zama?
Ai haƙuri.
Ku sa ku zauna?
Ai haƙuri.
Wannan abin mamaki ne ƙwarai da gaske Malam Jibadu. Ku tuna fa, watan wata rana cikinta za a buɗe a sa ku a rufe, kuma ita ce za ta zama shaida bisa ga abin da kuka aikata a duniya.
Haka ne.
Wato ku na ga alama dai kun tanadar wa kanku jin daɗin duniya ko? Eh? Kun gani? Allah ya bani dukiya bila adadin. Ga 'ya'ya, ga gonaki, ga shanu. Da mulkin nan da nake gani, da kuke gani, ina tunanin komata ga Allah subhanahu wa ta'ala.
Gaskiya.
Ina tunanin gamona da Allah. To, abin da ya sa ni kira ku, kuna jina?
Na'am.
Ku yanzu tauraron ku yana haska akan dukiya. Allah ya ba ku abin duniya. To na son ku yi amfani da abin da Allah ya ba ku. Wannan kujera wata rana ku ne a kai. Ku yi amfani da Allah abin da Allah ya ba ku na daga arziki, ku kyautata wa jama'a, makotanku, jama'ar gari, kowa a bashi haƙƙinsa gwargwadon hali. Kun gane? Domin Allah ya ce zai tambaye mu ranar gobe kiyama. Allah yana gaya mana cewa dukkanmu makiyaya ne, kuma ranar gobe kiyama Allah zai tambaye mu abubuwan da ya ba mu kiwo. Kun fahimta? Na fata kun gane.
Eh, kallahu. Mun gode.
Alhamdulillah. A gyara sosai.
Ɗume! Ɗume am! A nyaami kosai naka?
Inna, min nyaami naɗum.
Ɗume? Ruccinayi saɓɓi meɗen ndille.
Ya min jaɓi.
Baffa, na ce ta hayo gari soɗinayi batir. Na gode, Baffa.
Adamaru. Mi dilli.
Joomi wuro karta jam.
Madalla. Notti.
Baffa, a dawo lahiya.
Jume?
Na'am Lanti.
Yaushe ka dawo?
Jiya muka dawo.
Ka da lafiya?
Lafiya lau.
Na wuni.
Lafiya lau. Binni muka je dama ni da babba. Kuma mun dawo tun jiya.
Me ka kawo mana Jume?
Biredi ne kuma ya ƙare.
Da kuka cinye?
To ai biki sauri bane.
To Lanti, ni zan ƙarasa kyau zaki same ni a rafi.
To shikenan sai na taho. Jume dama ina son ganin ka.
To.
Dama Abba ne ce in maka magana. Magana aure.
To ai kuwa wannan babban magana ce saboda kin ga yayyuna ba su yi aure ba. Da Iro da Lado. To kin ga kuwa ba su yi aure ba, yanzu in ɗauko magana aure za a ce na zo da rashin kunya.
To ai na ga Juma kamar na ga inna tana bala'in son ka, in ka gaya mata za ta.
Juma?
Sannun ku da hira.
Yawa, sannu.
Sanu yarinya.
Sannun ku lafiya. Sannun ku da hira. Na ga in ka gaya mata za ta yadda.
To shikenan, zan yi mata magana in ji abin da za ta ce.
To shikenan.
Bafa ya aike ni ne, ya aike ni wajen sarkin fama.
Kasuwa za ka je? To sai ka dawo.
To sai an jima.
Haba Lanti. Wannan wani irin wulaƙanci ne kike min a garin nan? Kullum idan na je gidanku na aika a kira ki sai ki ce min ba kya. Kuma kin riga kin san cewa ga tsakanina da ke. To wallahi yau ba za ki wuce ta nan gurin ba sai kin gaya min menene matsayina.
Ai ka riga ka san matsayinka. Ka riga ka san matsayinka a gurina.
Eh to, na riga na san matsayina cewa ni mazauni ne na garin nan. Ni matsayin tsakanina da ke ya magana auren mu da ke.
Kaga, dan Allah ka bar ni in wuce in je in dora ma babana abinci, kaga yamma ta yi.
Lanti, idan kin ga kin wuce ta gurin nan to kin gaya min menene matsayina a gurin ki. Amma in baki gaya min ba wallahi ba za ki wuce ta nan ba.
Ka san abin da nake so da kai? Ka bari da yamma in ka zo gida sai in gaya maka.
Ina ai ba wani maganan yamma. In kin ga kin matsa daga gurin nan Allah kin gaya min matsayina.
Kai, kai Sale, menene haka? Ka bar Lanti ta wuce.
Jume ba ruwanka a wannan magana. Lanti dai matata ce.
Matar ka ce?
Kwarai da gaske.
Wai aura ma ita ke Lanti an aura miki shi?
A'a, ni ba daura min aure da shi.
Wuce abinki, in ga me zai miki. Mutumin banza mutumin ne.
An fulanin nan fa ya takura mu.
Kai kana ki babar jaka ko?
Ni?
Eh?
Wallahi ba ni na zage shi ba.
Za ka mutane rashin kunya ne?
Ya aka yi?
Mun gama aikinmu. A ba mu kuɗinmu.
Wane kuɗi? Yaron da na ci ku kashe shi? Sai dukan shi kuka yi ya jinyan ma da ya na kwana ɗaya yi?
To shikenan. Abu ne mai sauƙi in je gidan Jauro in gaya masa cewar kai ka ce mu kashe ɗansa, mu kuma muka doke shi.
Kaya wannan ai ya zo gidan sauƙi. Idan ka je ka gaya bar ni na san hanyar da zan fidda kaina. Kai ne a ciki.
Kai! Aradu an taɓa mu, Aradu ba za mu yadda ba fa. Kai! Ina! Aradu!
Iro! Kai haƙuri, ka tafi wurin dabbobi.
Kai! Aradu an taɓa mu, Aradu!
Jume, me kai musu?
Ba abin da na yi musu, kawai suka hau.
Za su sani. Adam Haruna, na tafi.
Ko da Zalimu ya ji haka, cikin gaggawa sai ya yi ƙoƙarin ya ga ya raba mai gari da rayuwarsa. Ya koyi nasara Cikin lokaci ƙanƙani ya faki idon mutane, ya riski mai gari a bayan gari. A nan ya yi nasara ya kashe mai gari, ba wanda ya gansa, sai daga baya asirinsa ya tonu. Haka dai Zalimu ya bi dukkanin dangin mai gari sai da ya ga ya ƙarar da su.
To kaji yanda aka yi kenan ya zama mai gari. Yau kimanin shekara 25 a nan gurin muka yi bankwana da mahaifinka da mahaifiyarka tana ɗauke da tsohon cikinka. Dauda, nan ne bakin kan iyaka. Kar ka kuskura ka ce za ka dawo garin nan. Idan ka bar garin nan kar ka tunanin dawowa, don wannan azzalumin yana da mugun mummunan tanadi a kanka. Sai da nace kar ka karɓi bashin kuɗin nan ka karɓa, to gashi yanzu abin da ya faru. Ka ja masifar da dole sai ka bar garin. Amma nasihar da zan maka shine, duk inda ka tsinci kanka ka kula da matarka. Kaga tsohon ciki ne da ta kuma amana aka ba mu ita. Ka riƙe amana, ka lura da ibada, ka tsaya bautar Ubangiji sosai, Allah kuma zai taimake ka. Kuma duk labarin da na ji inda kake, in Allah da za mu zo ziyara a ci gaba da zumunci.
To yaya, insha Allah zan yi iya bakin ƙoƙarina in ga nasihan da kamu, zan riƙe amana kuma zan riƙe ibada, kuma duk garin da na tsinci kaina zan yi iya bakin gwargwado in zauna da mutanen garin lafiya.
Alhamdulillah,
Allah ya saka da alheri.
Allah kada
Da amana da kuma ibada. Insha Allah ba abin da zan ce sai
kaddara saduwar mu. Na gode.
Wai wallah na shiga uku ya kace
Kana so ka ci kuɗi na ka bar gari? Baka isa ba. Duk makirci da munafurcin da ka kulla da kai da yayanka ina kallon ku. Sai dai ka ci kuɗi na a lahira. Zan kashe matarka tare da abin da ke cikin cikinta yanzu yanzu nan.
Tashi ki gudu, ki gudu. Ki gudu. Ki gudu, ki gudu.
Kai yanzu na dawo da gona na ganin ka Dauda a can aya shi an sassara san kashe. Zo mu je gawa
Subhanallah.
Wai kashe mashi. Wallahi ni ma ba san wanda ya kashe ba nan na haka daga nan gona kawai na zo na same shi a kwance, shine na je na kira dan uwansa.
To wa zai biya ni bashi na?
Haba zalimu. Haba ma zalimu. Ana magana gawa Dauda kana mana magana bashi saboda Allah.
Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ne ya ce duk mamacin da ya mutu ana bin sa bashi a yi gaggawar biya mar dan ya samu rahaman Ubangiji, ba faɗa ta bace.
Haba zalimu, ai wanda ya kashe shi shine zai ɗauki nauyin komai idan an je gaban Ubangiji.
Kuma haka ne.
Zalimi macuci Allah da mutum ya kashe shi ya mutuwan kare a juji.
Haka ne wallahi. Haka ne.
Kowa ya gan shi a nan wajen. Munafiki, azzalimi, macuci, matsiyaci, duk wanne ya aikata wannan.
Ina matansa, ina matansa?
Matan ba sai na ta yi ba. Kai haƙuri.
Ga kayan su ne.
Kai haƙuri, kai haƙuri, kai haƙuri. Kai haƙuri. Yanzu ba za a je a samu jama'a mu zo mu ɗauke shi mu je mu rafa nan. Ai ya mutuwa shahada.
To ya maganan kuɗin?
Allah da mal zalimu da Allah ka bar wannan magana anan, ka bari a wajen mazama makoki kai wannan magana.
A wannan gurin, a nan na samu gawar mahaifinka a kwance an yanka shi da ɗan ƙullin kayan gyatumarka, wanda ita ban san inda ta shiga ba a duniya, kuma tana ɗauke da tsohon cikinka a wannan lokacin. Kuma zargin da nake yi mara tasiri ne, don har yau na kasa gane wanda ya kashe mahaifinka.
Tabbas kawu, zan yi bincike. Idan har na gano wanda ya kashe min iyaye, zan ɗauki hukunci wanda ya dace da yanayi irin nawa.
Za ka mutu yawo.
Wayo Allah na.
Kai, ya na ga kwa fusata ka? Me baro ne? Ina tambaya ku mun shiru, me baro?
Allah ya taimake.
Ina Yarima? Kun san ba kafa bace da shi. Ina kuka bar shi?
Rana ta ɓaci.
Rana ta ɓaci a ina? Ina Yarima?
Yarima yana daji.
Bako ya kashe Yarima.
Bako ya kashe Yarima?
Eh.
Bako ya kashe Yarima? Kuka dawo, me amfanin ku?
Taimaki mai gari. Mu ma da ƙyar muka kawo kanmu.
Bako ya kashe Yarima. A ce a cikin ku ba wanda zai iya goya shi, kun san ba kafa bace da shi, kuka bar shi aka hallaka min yaro na ɗaya ƙwallon kwal.
Abin ya ci tura ne.
Shikenan. Tunda ba za ku iya ba, ni zan je da kaina in ɗauki fansa ɗana. Ba na addar. Bako, Ya kashe Yarima. Salim! Wallahi tallahi yau ko kai ko ni da zai rayu. Salim! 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 Yarima! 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 Kai ne kashe min yaro na?
Yanda ka kashe mahaifina, dama ranar nake jira, gashi ranar ta yi.